وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah yake cewa wa iza hadara alqismata ulul qurba, yayin da ma'abuta kusanci dangi suka zo su a lokacin da ya zamanto ake rabon gado, amma su ba su da cin gado din. An samu gadon mutum ya mutu, bayan ya mutu an zo da magada ana rabon gadon, an fito da kayayyakinsa, abin da ya shafi kuɗi, abin da ya shafi tufafi, abin da ya shafi kayan abinci, duk an fito da shi. Da aka fito da shi, to a yayin da aka fito da shi za a raba ɗin nan, sai zamanto daman dukiyar za a raba, yana da 'ya'ya maza da mata, yana da uwa, yana da uba, yana da kuma ainihin wato kaman ƙannai da yayyu, wanda ya zamanto su ɗin nan ba za su ci gadonsa ba a littafin Allah saboda wasu sun tsare su. To ga su sun zo su, irin abin da Bahaushe yake ce ma ido guba, shine Allah ta'ala yake cewa idan ma'abuta kusanci sun zo lokacin da ake rabon gado, wal yatama, haka nan marayu sun zo su lokacin da ya zamanto ake rabon gado, wal masakin, sannan ko miskinai waɗanda ya zamanto sun zo su suna cikin tsananin buƙata, suka zo suka ga ana rabon gado, suka ɗan tsaya suka zura muku ido, Allah ya ce farzuquhum minhu, kuna iya azurta su ɗan kaɗan daga cikin wannan abin da ake rabawa. Ma'ana kenan za ku iya ɗan tsakura in abinci ne ku ɗiba ku ba su, ku ce kun ga wannan abu dukiya nan ba namu ba ne, na gado ne, ku yi haƙuri da ɗan abin da kuka samu. Ko a duba wata riga wanda ta dace da wannan miskinin, ko kuma wanda ta dace da wannan marayan, a cire a ciki a bashi, wannan babu laifi. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu magana wanda ya zamanto magana na aikin alkhairi, ba maganan zagi, babu tafi ku ba mu waje, ba bakar magana, sai ku gaya musu magana da daɗa, ku yi haƙuri, abin nan fa ba namu ba ne, mu ma mun zo mu kai don mu zo mu raba ne, mu ma idan mun raba ba za mu ɗauki wani abu ba, amma tun da kun zo ku kun gani ga ɗan wani abu nan, ai haƙuri da shi. Shine ma'anan idan an zo rabon gado, idan waɗannan sun zo za a iya a ɗan san musu wanda su ba su cin gadon, amma ba za a ɗauka a bayar ma wanda yake cin gado ba, ba za a yi masa kyauta a ciki ba, ba za a yi masa komai a ciki ba, illa ya jira abin da aka yanka aka bashi ya ɗauka. Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan, waɗanda suke jin tsoro idan sun mutu za su bar 'ya'yansu a matsayin marayu, 'ya'yansu tozarta, ba za a san wanda zai riƙe su ba. Mutum yana jin tsoron idan ya mutu zai bar 'ya'yansa, 'ya'yan nan nasa za su tozarta, tunda ba fitowa zai yi a cikin kabari ba, mai yiwa ya mutu ya bar 'ya'yansa, yana ganin yana da dangi, amma dangin su tozarta su. Da yawa akan samu haka nan ko mutum ya mutu ya bar 'ya'ya, maimakon danginsa su riƙe su sai su bar su a lalace, maimakon danginsa su taimaka musu sai su ƙi taimaka musu, maimakon danginsu su kula da makarantansu ba ruwansu, ba ruwansu da harkansu, ba ruwansu da abu. To kullum muna ganin irin wannan, muna ganin irin wannan a nan da can. Mai yiwuwa kin gani hatta a cikin danginki, ga ɗan uwanki ya mutu ya bar yara, amma fa an gagara a riƙe yaran. Sai ki duba ga wane, ga wane, ga wane, har ki dinga cize yatsa kina ce Allah sarki mutuwa. Wani ma lokacin har a yi amfani da kalman ai mutuwa ne mai fallasa. Amma in ba haka ba, yaya za a ce kamar wane ya mutu ya bar yaransa, amma ka duba yaransa nan ba su samu abin da za su ci ba, ko ba su samu suturan da zai zamanto sun sa ba, ko ba su tafi makaranta ba. To idan mutum yana tsoron shi ma idan ya mutu, ko kina tsoron idan kin mutu kada a yi ma 'ya'yanki haka, to wani mataki za ki ɗauka? Shi ne Allah yake so ya gaya mana, shi ne Allah zai gaya mana. Duk wanda take tsoron ta hangi wance gashi ta rasu, ko wane Ya rasu ya bar yaransa, yaran sun tagayyara, ba su samu mai riƙe su ba, ko kuma mai riƙe sun bai riƙe su da kulawa ba. Ita kuma tana son ta mutu, idan ta mutu a samu an kula da 'ya'yanta, 'ya'yanta ko da ba ta nan suna hannun uwa nagari. To shine Allah yake magana cewa ga abin da za ki yi, idan kin yi haka, idan kin mutu 'ya'yanki za su samu uwa ta gari. Idan kin mutu kika bar 'ya'yanki, 'ya'yanki za su samu masu kulawa a kansu, kuma ba za su tozarta ba, ba za a wulaƙanta su ba, ba za a bar su haka nan ba. To shine Allah ta'ala zai gaya mana. Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan di'afan, wa'anda idan sun mutu sun bar 'ya'yansu suna jin tsoron ba za su samu mai riƙo musu riƙewa na gari ba, to su ma su ji tsoron Allah. Khafu alaihim, suna jin tsoron idan sun mutu za su bar 'ya'yansu, shikenan sun shiga uku. To abin da za su yi, falyattaqullaha, su ji tsoron Allah cikin marayun wasunsu. Ma'ana yadda kika ga wance ta mutu ta bar 'ya'yanta suna tagayyare, to ki tausaya wa 'ya'yan nata ko da ma ba wani alaƙa tsakanin ke da su. Kin ga 'ya'yan wane ko 'ya'yan wance suna tafe, tufafin dai gashi ga kamansa. To abin da za a yi shine sai ki yi ƙoƙari bakin iyakacin ƙoƙarin abin da Allah ya baki na ainihin arziki ko tufafi ɗin ki ɗauka ko ki ɗinka musu ko ki ɗauka a gyara a wanke a miƙa ma ainihin wato 'ya'yan da suke tagayyaran. Don in kin yi haka kin ji tsoron Allah akan al'amarinsu, kin taimaka musu. Da wannan nema muke ji a cikin gidajen rediyo da masallatayya, wanda har nan ma ina jin jiya an gaya muku kan a yi ƙoƙarin a taimaka da sadaka masu waɗannan marayu, saboda yadda ya zamanto iyayensu suka mutu nan, mu ma muna da 'ya'ya za mu mutu. Yadda muka taimaka musu haka za a taimaka wa namu. Allah ya ce na farko abin da za ki yi, a samu jin tsoron Allah tare da ke. Shine Allah ya ce falyattaqullaha, sai su ji tsoron Allah cikin marayun wasunsu, wal yaqulu qawlan sadida, su faɗa ma marayu ɗin maganan da ta dace, ba maganan zagi, ba maganan tozartawa. Da yawa mukan ga cewa marayu ko kuma uwar marayu za ki ga tana yawo, ta ce ai an mijinta ya mutu ya barta da 'ya'ya biyar ko 'ya'ya shida ko makamancin irin wannan, amma ba ta da abin yi, babu wani abu wanda zai riƙe mata al'amarinta, ba wanda zai riƙe mata al'amarin yaranta. Haka za ta ɗibo wata ma za ki gansu suna tafiya da yaran, ta shiga wannan gida ta nemi taimako ta fita, ta shiga wannan gida ta nemi taimako ta fita. Tana iya yiwuwa a cikin unguwar take zuwa ta je ta nemi taimakon ko ta nemi abin da za ta yi. Yau ta shigo ta ce a taimaka mata, miji ne ya mutu ya barta da 'ya'ya, kuma kin ga wannan 'ya'yan a gabanta. Koko ita ɗin nan ba ta shigo da yaran ba, ko ma ta faɗa ko ba ta faɗa miki ba, kin san wance mijinta ya mutu, kuma daman kun san maza su ke kawo abinci, su ke kawowa abin da za a saka, to kuma gashi wance mijinta fa ya mutu, har labari ya cin miki cewa wancan nan tana cikin wani irin hali na kakanikayi da ita da yaranta saboda rashin miji, ma'ana rashin uba, an barta da marayu sai wahala take yi. To a wannan lokaci sai ki ji tsoron Allah, abin da ya sauwaka miki ki ɗauka ki basu, ki je ki da kanki ko ki aika ki musu fatan alkhairi. Idan kuma ita ce take zuwa, kar ki damu da cewa yau ta zo ta, bayan kwana biyu kwana uku ta sake dawowa, ki ce ma cewa ke kin cika fitina, ke kin cika kaza. Ki sani yadda ta samu kanta nan ba ita ce ta ce a sa ta haka ba, lalura ne ya jawo mata haka. Da lokacin da mijinta yake nan ba ta bara, amma yanzu ta zo take bara saboda hali da ya zama ta samu kanta ba mai taimaka mata. To don Allah ki ƙoƙarin ki ji tsoron Allah, in ba za ki bata ba ki mata addu'a na alkhairi. Shine Allah ya ce in ana yin haka to in ke ma kin mutu za a samu mai riƙe miki naki. Amma idan ta shigo Kika zage ta, kika ɓace ta, ke kin cika yawan roƙo, ke kaza kaza kaza, ni da Allah ba jiya ne kika zo ka ba, ke kan ba shekaran jiya na baki ba. Ke ma fa ki sani ba wayanki da dabaran ki ba ne ko kuma kin fita ne a wajen Allah ba, Allah ya baki shi kuma ya hana ta. Kuma ba Allah ya ƙita ba ne ya karɓi mijinta, ba Allah ya ƙita ba ne ya sa ta rasa, sai dai lalura ne da irin hali na yau ta zo ta nema. Wa in kana ma akan samu waɗanda ya zamanto suke ƙarya, to kar ki ce ai ita maƙaryaciya ce, ba ruwanki da ƙaryanta, ke ki yi domin Allah, in ki yi domin Allah za ki sallada a wajen Allah. Da yiwa a ce ai wance ai maƙaryaciya ce, ƙarya ne fa da mijinta. Ke idan ta zo ta ce miki wallahi mijina ya mutu, ba da abin da zan zamanto na ci, to ki yarda da haka, ina da marayu, ki yarda da haka ki bata kawai. Ba ruwanki da cewa maƙaryaciya ce don wance ta gaya miki maƙaryaciya ce, sai ki bata domin Allah, shi kuma Allah ta'ala zai baki lada. Kar mu yi tsammanin cewa don kin ɗauki dukiyanki kin bada ma wadda ya zamanto take irin wannan hali, ko da ƙarya take yi, ki ce tun da ƙarya take yi da ki ce to ni kan Allah ya isa kuɗi na. Ai ko wanda suke haka ko Allah ya isa rigan da na bata. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Idan kin bayar in don Allah kika ba da, wallahi Allah zai baki lada, Allah zai baki lada. Kuma Allah ta'ala sai ya karɓa ya sa ki aljanna a dalilin hakan da kika yi, ko da ita makareciya ce, ke kin yi domin Allah ne. Allah ta'ala ya sa mu dace. Innal ladina yakuluna ko?
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف. ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
To lalle ne ya zamanto muna jin tsoron Allah cikin ainihin wato al'amarin marayu, don saboda mu ma idan mun bar duniya a taimakawa namu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah yake cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, waɗanda suke cin dukiyar maraya ta hanyar zalunci, suna cin dukiyar maraya ta hanyar zalunci. To waɗannan mutane innama ya'kuluna, ba abin da suke ci cikin cikinsu illan nar, ba abin da suke ci cikin cikinsu sai dai wuta. Fi butunihim, a cikin cikinsu ba abin da suke ci illan nar. La innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Lallai waɗanda suke cin dukiyar maraya ta hanyar zalunci, to ba abin da suke ci a cikin cikinsu sai wutar jahannama. Wasa yaslauna sa'ira, kuma da sannu za su shiga wutan sa'ira, wato za su shiga wutar jahannama kenan. Allah ya hana tun a farko kan kar a ci dukiyar maraya da zalunci. To a nan sai bayanin hukuncin wanda ya ci dukiyar maraya, ba abin da yake ci a cikin cikinsa sai wuta. Don haka ne Allah ta'ala ya ce za su shiga wutar jahannama. Idan sun ci dukiyar maraya ba wani dalili, to.
Ba abin da suke ci sai wuta ne take huruwa a cikin cikinsu a nan duniya, ko da ba su ji zafin ba. Domin hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ruwayar Buhari da Muslim. Abi Huraira, yaddan Allah shi tabbata gare shi, ya ce tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku nisanci wasu abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Ku nisanci wasu abubuwa guda bakwai wanda kowane ɗaya daga cikinsu na halakar da mutum. Sai sahabbai suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya manzon Allah, wasu irin ayyuka ne suke halakar da mutum? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na farko, yi wa Allah kishiya. Ke za a iya miki kishiya lafiya kalau ne, bilhassil ma idan mijin ke miki kishiya sai ya ƙara samun lada, amma idan kika yi wa Allah, Allah ta'ala zai halakar da ke. Ina ma'anan sa wa Allah kishiya? Shine ki sanya wa Allah, ki yarda wai bayan akwai Allah akwai wani Allah kuma. Ma'ana, ki yarda wai bayan Allah shine mai azurtawa kuma akwai wani wanda ya isa ya arzurta ki. Kin ga kin yi wa Allah kishiya kenan. Ki yarda bayan Allah shi ke amfanarwa akwai wani wanda ya isa ya amfanar da ke. Shi wannan ɗin nan ko boka ne, ko ɗan duba ne, ko kin ɗauke shi a matsayin malami ne alhali shi boka ne. Ya yi miki wani ƙulumboto, ya ce kina da rariyan hannu, ki kawo kaza, ki kawo ainihin turmin atamfa, don saboda kina sana'a kuɗin bashi zama. Yarda da irin waɗannan tsafe-tsafen shi ma sanya wa Allah kishiya ne. Ke da kike neman kuɗi, kike neman taimako, kin je wajensa, kuɗi bai zama a wajenki, ya ce miki ki je ki kawo zakara, ke ce za ki haifi zakaran? Ai da kuɗi za ki saya. Kin ga ya daɗa satan kuɗinki kenan, ashe shi ne rariyan hannun kenan. Da kin gane sai ki ce ashe kai ne rariyan hannun, ni da nake neman kuɗi ya zauna kuma kana neman ka kwakule na hannun nawa kuma gaba ɗai, ko in je in ciyo bashi. Kin ga ya jefa ki cikin halaka. Yana daga cikin shirka ma Allah subhanahu wa ta'ala, ki je ki kan kabari kina sujuda ma kabarin, ko kuma kina kirayan na kabarin akan ya zo ya amfanar da ke wani abu. Ko kin rasa haihuwa, a ce ki je kabarin shehuwa ne ki roƙi ainihin haihuwa ɗin. Wallahi shirka ne, shirka mai girman da idan kika je wajen Allah da shi, idan kika shiga wuta wallahi ba za ki fita ba har abada, kuma kin yi famfamfan da ke da aljanna. Ko kuma kin rasa ainihin wato dukiya, ki dinga kiran wani Allah da ya baki dukiyan. Wannan shirka ne wanda ya zamanto ke dawwamar da ma'abocin yinsa a cikin wuta. Kuma komin girman mutum, ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, wanda da ni da ke da ku babu wanda bai yarda ba, duk duniyan nan gaba ɗaya ba a yi kamansa ba kuma ba za a yi kamansa ba. Shi ne mafi ɗaukaka a cikin halittan Allah gabaki ɗaya. Amma wallahi idan kika je kika tsaya a kan kabarinsa, ko a yanzu ba kya ganin kabarinsa, kika dinga kiransa, ya Muhammadu ka bani arziki, ya Muhammadu ka bani haihuwa, wallahi idan kika je wajen Allah ba ruwan manzon Allah da ke, kuma wuta zaki shiga har abada ba za ki fita ba. Za ki tashi ne tare da su Abu Jahil, tare da matan Abu Lahab, wanda Allah ya ce wa mar'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Za ki tashi tare da ita matan Abu Lahab ne a cikin wutar jahannama. Allah ta'ala ya tsare mu. Wannan yin shirka ma Allah kenan. Ko musiba ya same ki, maimakon ki ambaci Allah ki kama ambaton sunan wani.
Ko wata, saboda mai yiwuwa kina ganin shi ainihin ɗaukakekke ne, shi malami ne, shi waliyi ne, shi kaza, kamar naƙuda ta kama ki, maimakon ki dinga ce ya Allah, ya Allah, la haula wala quwwata illa billah, ya Rahman, ya Rahim, kina ambaton sunayen Allah masu kyau, sai ki kama ce ya shehuwa ne, ya shehuwa ne, ko shehu ka zo da kanka. Wallahi idan kika mutu da wannan hali, kika yadda da wannan abu, kika mutu, baki da makoma sai wutar jahannama, kuma kin halaka. Shine annabi ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci wasu ababe guda bakwai waɗanda suke halakarwa. To shirki ma Allah ƙofofinsu suna da yawa. Akwai shirka ta wajen ainihin kiraya, akwai shirka ta wajen ainihin yarda, akwai ta wajen tsoro, a ce kina tsoron wani kamar yadda kike tsoron Allah. Ina fata an fahimta. Na farko kenan, yin shirki ma Allah yana halakar da mutum. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, sai kuma na biyu bayan shirka, sai annabi yake sai tsafi. Sai tsafi. Ina ma'anan tsafi? Ina fatan kun san tsafi shine sihiri. Ina fatan kun san sihiri shine irin yawancin abin da mata sukan yi ma kishiyoyi, yawancin abin da mata sukan yi ma maza yana daga cikin sihiri. Haɗuwa ake yi tare da shaɗannun aljannu, kafirran aljanu ake yi, ake cutar da 'yan adam. Ki je ki wajen wani boka la'anannen Allah, ke damuwarki kishiyar nan taki, ita da zamanto ta zo ta tana neman ta kame gida, saboda haka ke kina son ya zamanto a yi maganinta. A ce to ki je ki nemo fallan zaninta, ko ki nemo ɗan kwalinta, ko ki nemo ƙafan takalminta, ko ki yanko wani yadinta daga cikin yadin da take sakawa, ko kuma ki yi ƙoƙarin ki yi kaza, a kawo gashin kanta ko makamancin irin wannan. Ko kuma in ba a ce ma ki kawo ba, a ce za a yi maganinta, amma abin da za a yi, ga wannan garin maganin, zuba shi a cikin abincin da mijin yake ci, ko zuba shi abincin da za ku ci, ko zuba shi a cikin abincinta, ko kuma ki je ki kofan ɗakinta ki binne wannan abun, ko kuma ki je ta wundanta, wannan garin maganin ki hura ya shiga cikin ɗakinta, idan ta shaƙa shi kenan sai ya zamanto ta rikice, ta rasa yadda za ta yi, ta zamanto ta dame, ta zamanto ta rasa ina ne gabar, ina ne yamma, ina ne kudu, ina ne arewa, ta shiga cikin halin ƙaƙanika yi, ko kuma a cusa mata wani cuta, a yi magani, a yi magani, a yi magani, a yi na asibiti ya gagara, a yi na gida ya gagara. Wannan shi ake ce sihiri. Ko a baki wani laya, a ce wannan layan ki ƙoƙarin ki je ki waje kaza, ki daga waje kaza, ki binne, wai saboda kishiyarki ta zamanto ta haukace. Da yawa waɗanda ya zamanto sukan yi irin wannan sihirin su haukatar da ainihin kishiyoyinsu, da yawa haka ne. Da yawa waɗanda ya zamanto sukan yi irin wannan sihirin su je wajen bokaye su yi musu wannan abun kuma buƙatar su ta biya. To wallahi yin haka ya halakar da mutum. Idan mutum yana sihiri, to farkon abin da yake akwai, idan kika je wajen wannan mutumin da ya zamanto boka ne, boka ne, kin san boka ne, kika je wajensa, ba ma wai dan ki tambaye shi ba, ko kuma a'a, mujarradin zuwan ki wajensa da sunan wai kin je kina neman taimako ko kuma za ki nemi taimako, ko da zuwa kika yi kawai, to farkon sakamakon ki shine sai kin yi kwana 40 kina sallah, Allah ba zai karɓa ba. Kwana 40 za ki yi, ki sallan azhar, Allah ya jefe ki da kayanki, ki yi la'asar, Allah ya jefe ki da kayanki, magariba haka, isha'i, asubahi, sai ki yi kwana 40 kina yi, mala'iku na tattara sallan ki na dukan ki da shi. Allah baya son sallan ki. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ku yi ƙoƙarin ku nisanci zuwa wajen malamai na ƙarya. Malami wai ki je wajen malami, babu inda aka ce wai cewa wani abu damuwa ya dame ki wai ki je wajen malami, wallahi babu shi. In kin je wajen wannan malamin kika je ya ce to shikenan ki kawo kaza, ki kawo kaza, wallahi ko shi ne Limamin garinku ko limamin Makka ne, to ya zama bokaran nan. Babu inda aka ce cewa ki je ki wajen wani, in kin je wajen wani ki ce masa wai to ga abin sadaka, wallahi in kin ga ya karɓa to boka ne. In abu ya dame ki, ke ya dama, daga hannunki, Allah cewa yayi ki roƙe shi zai amsa miki. Amma ki je wajen wani wai a ce to za mu je wajen malam wane zai mana istikhara, to boka ne. Istikhara ba wani ke yi ma wani ba. Ko dan za ki yi aure ki ce bari je wajen malam wane min istikhara, to wallahi kin je wajen boka, ba za a karɓi sallan ki ba. Matukar ya yadda ya ce miki zai miki istikhara. Amma idan kika je kika ce malam na zo ni ne, wane yana nema na, ko ga mutane biyu suna nema na, amma fa ina so a min istikhara, wanne ne yafi alkhairi? Wai shi ya san wanda yafi alkhairi, har zai miki istikhara ya ce miki ba a ciki akwai wani dogo ba? Eh, to ai dogon ne mai alkhairi. Kin ga ya zama miki Allah. Na farko dai ba wanda ya san abin da yake gaibi sai Allah, amma shi ya hango miki gaibi, in kin zauna da shi akwai alkhairi, ki aure shi ya je miki kaburin duka, ya naɗa miki kashi, ya zagi iyayenki, ya wulaƙanta ki, da cikin wata ɗaya ya kore ki, ki ta wahala. Wannan alheri ne? To garin yaya ya san alheri ne? Wannan mutumin da ya muke muku irin wannan istiharan shine cikakken boka, shine cikakken boka, an hana ku je wajen shi. Amma kika je wajensa, malam akwai wanda suke ai a lokacin ma istihara ya riga ya kare. Me yiwa ma a lokacin ke kin ji akwai wanda kike so a cikin ranki kin zaba, ai ba ruwanki da maganar istihara kuma. Koko a je ainihin wato wajen wani wanda kuke kiransa malami din ya ba ku wani ainihin kulumboto yadda za ku sha kan mijinku. Ki kulla kaza, sa masa a cikin ruwa, sa masa a cikin ruwan wanka, sa masa a cikin abincin cinsa, sa a miyan abinci, sa a kaza, don ya zamanto ki samu kansa. Wallahi yin haka ko da kin ga ya zamanto, ai ba kina so ki zama uwarsa ba ne. Duk yadda kika kai ba za ki zama uwarsa ba. Iyakaci ne, iyakaci in kin ce masa zauna a nan ya zauna ba zai tashi ba. Ai akwai wanda kuke yin haka. In ya je shi ya ɗauko albashinsa ga cokan haka zai ɗauko ya ajiye mata a gaba, sai abin da ta ɗauka ta bashi, da ce to kaga wannan ba mawa ne, haka ko zai ɗauka ya bayar, ba mu wannan ba mu ya ta mayar da shi haka saboda tana shige-shige. Wallahi idan ta shiga cikin kabari, idan mala'iku suka soma dukanta, in kabari ya matse ta sai ta yi nonon, sai ta yi aman nonon uwarta da ta sha. Yanzu za ki iya aman abincin da kika ci shekaran jiya? To ko da mace ta shekara 100 idan tana wannan irin wannan zuwa wajen bokayen, ko ta shekara 100 a duniya, idan ta shiga cikin kabari, idan kabari ya matse ta, haƙarƙarin hagu sai ya shiga dama, sannan idan ta ji matsa, idan ta tashi yin amai sai ta amaye duk abin da ta ci, hatta nonon uwarta da ta sha. Wani wahala ne zai sa kike aman abincin da kika ci shekaran jiya ko na yau ma da kika ci na asubahi, a ce matsewa ne ya kai matse wanda sai da kika yi amayen abin da kika ci jiya da asubahi. Ai abin ba kankani ba ne ba. Saboda haka ku ɗaga ƙafanku ga barin zuwa wajen waɗannan mutane, wallahi haramun ne. Ku bari yadda da tsubbace-tsubbace, haramun ne. Sihiri yana da tasiri. Kar ki ce ke baki damu ba, ana yi kuma yana yin tasiri, domin an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya same shi. Akwai sanda ya zamanto aka yi kulle-kulle irin wannan kulle-kullen wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka je aka jefa a cikin rijiya. Sai da Aisha tana ba da labari, ta ce manzon Allah sai ya samu kansa yadda idan ya yi abu sai ya manta, sai ya ga kamar misali in ya ɗaga wannan abun ya na ma ɗaga kuwa. An kawo masa abinci ya ci amma har ya manta, ku kawo min abinci mana, ba yanzu aka kawo maka abinci ba manzon Allah ya ce ni, sai ya zamanto ya samu kansa haka. Kun ga kenan yana da tasiri. Wani ne wannan kulumbotan ya je shi ya ɗaure ya kulle ya jefa a cikin wata rijiya. Sai da manzon Allah yana kwance yana barci, da yake barci Sai mala'iku biyu suka zo suke tambayan junansu, yana bacci, yana bacci, don annabi in yana bacci idan sa ne kawai ke bacci, amma zuciyarsa a faɗake take. Ina fata mun gane. Sai ɗaya mala'ikan ya zo shi ta kansa, ɗaya mala'ikan ya zo ta kafansa, shi ko manzon Allah na bacci. Sai ɗaya mala'ikan yake, a me ya samu wannan mutumin ne? Sai ɗaya mala'ikan ta kafansa sai ya ce, ai ba abin da ya same shi, an masa sihiri ne, an masa bokanci ne, ai sihiri aka masa, tsafi aka yi a kansa, shi ne yasa yake irin wannan abin. A tsafi, waye masa wannan tsafin? Sai wannan mala'ika ya ce, ai wane ɗan wane shi ya masa tsafin nan. Da me ya yi masa? Ya yi masa ne cikin abu kaza da kaza da kaza da gashin kaza da gashin kaza da abu kaza aka haɗa, shi ne aka kulle aka jefa a cikin rijiya kaza. Suka kare sai suka tafi suka bar manzon Allah na bacci. Yana tashi sai ya san cewa Allah ya kawo yayi masa al'amarin. Ya tashi ya ɗibi sahabbai suka je su wannan rijiya. Annabi ya ce wallahi rijiyan ruwanta, saboda wannan sihiri da aka yi, ruwanta ya canza ya zamanto kamar ruwan lalle saboda ja da yi. Annabi ya ce a cike, aka cike rijiyan, ya karanta abin da ya karanta, Allah ya warkar da shi. Kun ga akwai wannan sihiri kenan. Wallahi duk wanda ya baki laya, ya naɗe miki laya, ya ce je ki ɗaga dutse kaza ki danne, to boka ne. In kika danne kin zama mai sihiri. Ko dan saboda ainihin arziki, ballantana a ce ki haukatar da wance ko ki hana wance zaman gidan miji, sai kin fitar da ita dai saboda shige-shige. Wata aiwai ita kishiya ba ta zama tare da ita, ba haka ba ne ba? Wata kuma saboda shige-shige idan ta shiga ita fidda uwar gida ce saboda shige-shigen da take yi. To wannan mata idan tana haka ba za ta shiga aljanna ba, Allah ya tsare mu. Abu biyu kenan. Abu na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kashe ran da Allah ya haramta a kashe ba da gaskiya ba yana daga cikin halakan da mutum yake ciki. Kun ga a yau me ya fi shi yawa? Haka kawai sai ki samu wata wai saboda an wanke mata ƙwaƙwalwa ko makamancin irin wannan, sai a ɗana mata bom, sai ta shiga cikin kasuwa, sai bom ya tashi da ita da ita da al'umman mutane, ta kashe mutane. Ai mun ji irin wa'annan ko ba ma jin labarai ne? To wallahi kashe rai, kashe rai da yawa ma mukan samu a masallatayya ne. Kamar idan muka duba a Kano, ba irin wannan abu ya faru ba a cikin ranar Juma'a ba. Liman ya ƙare Juma'a, an soma iƙaman sallah, yadda kowa zuciyarsa ya koma zuwa ga Allah, an yi ƙarƙamata sala, ana ce a daidaita sahu, sai kawai daram daram aka kashe dubban mutane a cikin garin Kano. Ko ba ku ji labarin ba? Ai bai jima ba ko? To wa'annan mutane da suke wannan abun, wa'annan mutane da suke cikin masallaci me suka yi musu? Allah ya ce a kashe su? To ko mun kashin rai guda ɗaya idan kika kashe, wallahi ko na kafiri ne ko na arne ne, idan ba da haƙƙi ba aka kashe, idan ƙiyamar Allah ta tsaya, shi wanda kika kashe nan zai zo shi ya ci wuyanki, ga jini yana zuba a jikinsa, yana ce ya Allah ka tambaye ta me yasa ta kashe ni. Yaudara ce ake yi, a yaudari ainihin kamar mata, tunda abin yanzu har mata suna yi. Sai mace ta zama kuma wasu wani lokaci maza sukan yi shigan mata, su saka hijabi har da niqabi, amma la'anannun Allah ne, suna so su je su cutar da bayin Allah, ko a cikin kasuwa ko a masallaci ko a wani unguwa ko makamancinsu, su je su tada bom ɗin, waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a kashe su. A Kano ɗin an je tasha, aka je tashan wanda ya zamanto tashan na motocin irin abin nan waɗanda ba musulmi ba ne yawanci, irin luxurious ɗin nan, aka tattada bom. Ko da su ba musulmai ba ne, ba hukuncinsu a kashe su haka ba ne. Mai yiwa in wa'azi ne baka yi musu wa'azi ba balle su karɓa addininka, baka yi musu nasiha ba, ka je ka kashe su. To wallahi wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, yana daga cikin abin da ke halakar da mutane. Ya kamata mu yi ƙoƙarin mu fahimta, ba burgewa ba ne. Kuma wallahi wanda ya haka ya tada bom ɗin a jikinsa ya kashe kansa, Manzon Allah cikin hadisi ingantacce ya ce in kiyamar Allah ta tsaya, za a tashe shi a cikin wuta, ana saka masa bama bamai na wuta tana fashewa da shi, ana sake dawowa da halittarsa, a haɗa masa bom ta fashe da shi. In wuƙa ne ma ya yanka, ko kika yanka kanki, kika kashe kanki, ko kuma kika sa igiya kika zarge kanki, ai akwai wanda in damuwa ya dame shi sai ya kashe kansa, ko ya zarge kansa, ko ya harbe kansa, ko ya sa ban kansa, ko ya faɗo. To haka nan idan ya faɗo daga dutse ko daga sama ko ya shaƙe kansa, wannan abin a cikin wutar jahannama za a yi masa zarge, a dinga zarge ta a cikin wutar jahannama, ana zuraro ta, ta shaƙe kanta, ta sake komawa, ta shaƙe kanta. In wuƙa ne, wuƙan na hannunta na wutar jahannama, tana cakkawa, tana burmawa cikinta, tana cirewa, tana burmawa, tana cirewa. Annabi ya ce haka za ta dawwama a cikin wuta. Don haka kashe rai ba ƙanƙanin abu ba ne. Ɗan adam da ka gan shi gini ne na Allah, kuma Allah ya tsine ma wanda ya rushe shi. Allah ta'ala shi tsare mu. Ballantana ka nuna ɗan uwanka da bindiga ka harbe shi, saboda mutuncin ɗan adam, mutuncin musulmi da kare jinin musulmi da manzon Allah yake yi. Manzon Allah ya ce duk wanda zai shiga cikinmu, mu musulmai, ana taro kamar kasuwa, yana da wuka, wukar ba ta cikin gida, ba ta cikin gidanta, to ya juya bakin wukan wajen kaifin wukan, ya sa hannunsa ya riƙe haka don kar ya je shi ya jima wani ciwo. In kibiya ne ma, ya riƙe kibiyan haka, ya bar tsinken kibiyan ta waje don kar ya je ya yagi wani. Domin in kika yagi, in kika jima wani ciwo ko kika jima wata ciwo har jininta ya fita, to farkon abin da za a yi hisabi wa mutane ranar alkiyama akan wannan zuban jinin ne, ballantana kashe rai. Mun fahimci wannan da kyau? Saboda haka wannan aiki ɗin haramun ne, haramun ne, haramun ne, kuma na halakar da mutum. Abu na uku kenan. Abu na huɗu, aklin riba, cin riba. Cin riba, an san riba? Kuɗin ruwa, an san kuɗin ruwa? Shine ki irin abin nan da kuke yi na bukukuwa, yawancin riba ne. Ki kai mata turmi ɗaya, sanda ta tashi a bikinki ta kawo miki turmi biyu, ke kuma in ta sake wani abu na biki ki kai mata uku. Haka nan kuke yi. Ai akwai biki irin wannan ko babu? Akwai ko babu? Ki ɗau ₦500 ki kai mata naki gudumawar, idan taki ta tashi ita kuma ta kawo miki 600. In wani abu ya sake samunta na biki ta kai miki 700, har bikinku ya kai ₦2,000. Ba haka ba ne? To wallahi wannan riba ne, wallahi riba ne. Saboda haka shi wannan riba ba kaɗai a banki ba ne, akwai ciniki kuma wanda ya zamanto shi ma kuna yi, musamman a yanzu da ya zamanto ake fuskantar sallah. Yanzu ne lokacin da tsiyatakunku yake tashi da tsiyatakun dillalai. Dillaliya ta je ta ɗauko kaya, sai ta yi muku irin cinikin nan da ake ce ma cinikin 'yan albashi. A'a, ba wani abu ba ne, biya ne, biya biyu ko biya uku. Ki zo ki ɗauka biya ukun nan, za a kawo miki turmi ne. Turmin nan a kasuwa idan kika je da kuɗin ki cancas ₦3,000 za ki saya. Amma tun da ta kawo miki ta ce miki biya biyu ne ko biya uku ko makamancinsu, sai ta baki shi akan ₦4,000 ko ₦3,500. Amma fa inda kuɗinki ne fa a lokacin, ki ɗauka a ₦3,000. Tana iya gaya miki ma zahiri, in kuɗinki a hannu ne ki ɗauka ₦3,000, ki bani kuɗina a hannu. Amma in bashi ne, ₦3,500 zuwa ƙarshen wata. To wallahi wannan riba ne, wannan riba ne, ku nisance shi, yana halakarwa. Ina fata mun gane. Ko kuma ya zamanto ta baki bashi na ₦1,000, sanda za ki mayar mata ki maida mata da ₦1,100. Wannan riba ne. Kun gane bayanin da kyau? Wannan shi ake ce ma kuɗin ruwa. Ko kuma ke Kun rasa ba ku ɗora ba, sai kika aika kika ce don Allah ta taimaka miki da aran shinkafa mudu guda saboda yau ba a samu an ɗora ba. Ta ce a'a, to ita ma iyakaci mudu kaza ne, amma sai in kin yarda idan kin tashi dawowa mata da shi za ki dawo mata da mudu ɗaya da rabi, ko mudu ɗaya da gwangwani ɗaya, ko da gwangwami biyu, ko da rabin gwangwani. In dai har za a ƙara akan mudu, wallahi riba ne. Ina fata kun gane. To riba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mata hukunci, ya gwada misalinta. Ya ce riba tana da ƙofofi mataki-mataki na zunubi, matakai na zunubi ɗai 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 73. Guda nawa? 73. Duk ƙofan zunubi ne. Ƙofofin nan wani ya fi wani, wani ya fi wani, wani ya fi wani a wajen zunubi. Amma na ƙasa wanda ya fi kasawa zunubin kwatankwacin riba, na ƙasa wanda ya fi kasawa shi ne mafi kasawa a ƙofan, shi ne kwatankwacin a samu da ke da ɗanki da kika yi cikinsa wata 9 har ya kai matsayin manzilin ya balaga, sai kuma ya kwanta ya yi zina da ke. Laifin zinanki da ɗanki wanda yake na cikinki shi ne kwatankwacin ainihin wato ficika ko ƙwandala na riba. Kun san zina dai mafi munin abu shine yin zina, domin duk wanda ya zamanto yake zina, idan ya shiga wuta ko ta shiga wuta, azabar da ake ma mazinaci ko mazinaciya a cikin wutar jahannama yakan sabbaba zafin azaba. Akwai wata mugunya da take fita a jikin farjin mazinaci ko mazinaciya, ana ce ma wannan ainihin wato a wannan mugunya ana ce masa tinatul khabal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan mugunya da ke fita a farjin mazinata maza da mata shi ake tarewa. Idan an tare a cikin kwano na wuta ko kofi na wuta, akan ɗauka a je a samu waɗanda suke shan giya kuma a nan duniya. Shi wanda ya sha giya ko ta sha giya a duniya ko ta sha shalisho, ai yaranku suna zuwa suna shan shalisho, yaranku suna zuwa suna, saboda rashin kulawanku a wajen tarbiyya. To wanda ya sha shalisho ko ya sha ainihin madarar sukudai, ko ya sha ainihin, ko ya ci ainihin kashin kadangare, ko ya sha kwata, nau'in abubuwan, ko ya sha Benylin syrup, ya sha ko codeine ko wani makamancin irin waɗannan abubuwan da suke bugarwa, ko ya sha tsurar giya, to wannan ainihin sirkaɗiwa da yake fita a jikin mazinata shi za a tara. In an tara a kai ma wanda suka sha irin wannan abun, a ba su ala tilas a ce sai sun sha, saboda tsananin zafinsa. Shi kuma ana kaiwa kafin ya je kusa da fuskansu sai fuskansu ya kwakwabe. Su kuma wannan fa a jikin mutum ya fita wannan zafin. To ya kike jin wani irin azaba yake sha har ya fitar da wannan zafin? Kun gane? To don haka cin riba ba ƙanƙanin abu ne ba, ba ƙanƙanin abu ba ne. To wannan mazinata ne tsakaninsu da waɗanda ya zamanto ‘yan uwansu mazinata wanda babu dangin iya balle na baba. To me kike tsammani game da laifin zinan uwar da ta zamanto wai ba ta da wanda zai yi zina da ita sai ɗanta na cikinta? Ai kun ga ya fi muni ko kuma ya fi ainihin laifi. Allah ta'ala shi tsare. Cin riba haramun ne, don haka ki yadda da talaucinki ya fi miki, don Allah ya ce duk wanda take cin riba, to abinda Allah ya ce mata in ta ƙi barin cin riban, ta je ta nemo duk makamin da take ganin za ta iya ɗauka, amma Allah da manzansa sun fito, ta fito su gwabza yaƙi da su. Yaƙi da Allah, za ki iya? Za ki iya yaƙi da Allah? To haka Allah ya ce mai cin riba yana yaƙan Allah ne, yana yaƙan manzon Allah ne. Allah shi tsare mu. Sai abu na gaba Wato abu na biyar wanda yake halakarwa, aklu mal yatim, cin dukiyar maraya. Cin dukiyar maraya. Mu gane cewa akwai malaman da suka ce idan an kin ɗora tuwo, mun gane, ko kin ɗora shinkafa ana dafawa, kina dafa shinkafa, wato kina yin abinci kenan a gida, miji ya kawo abinci ya ajiye ko a sto yana kwance ko bayi da lafiya, an yi abinci, ana dafa abinci, ana dafa abinci, abinci bai ƙare ba, ko abinci ya ƙare ana saukewa, sai aka ce kuma ai ya rasu, aka ce ba za ki ci wannan abincin ba dan ya zamto na gado. Akwai malaman da suke faɗin haka, sai dai a zo in a ɗiba ne ran nan ya zama na gado, a ɗibo daidai gwargwadon mai cin sulusi a bashi sulusin abincin ya ci, mai cin rubu'i a bashi rubu'in abincin, mai cin sumuni a bata sumuni ita ma. A raba abincin bisa ga tsarin rabon gado, saboda tsananin abin da yake ciki na ƙoƙarin karewan kar a ci dukiyar maraya. Saboda wannan abincin ai ba naki ba ne, daman nasa ne, daga zaran ya mutu kuma ya zamanto ba nasa ba, ya zama na magada. To ina irin yadda ya zamanto a ce an bar abincin, a ce za ki yi ta ci, ko mai ta gaba ba a ce cewa daga cikin abincin da miji ya mutu ya bari ake ciyar da ita ba. Ina fata mun gane, Allah ya sa mu dace. Idan da zai zamanto kuma an mutu sai aka mutu, da mai gidan ya mutu sai wasu ko wata ƙungiya ko wasu al'umma ko wani mutum ma'abucin alkhairi sai ya ce ai ya je wani ya rasu, sai ya ɗauko buhunan shinkafa sai ya kawo ya ce gashi a kai ma iyalinsa, wannan ba za a raba shi gado ba. Wannan za ku iya dafawa tsakaninku ku wa'annan ma'abutansa ɗin wanda za ku ci gadonsa a dafa a ci, ba wai sai an raba shi ba. Ba za a ce a'a an sai an raba ba, ai ba dukiyar babansu ba ne, ko ba dukiyar uwarsu ba ne, ko ba dukiyar wansu ba ne. Ai abin da za a ci gado shine abin da shi wannan mamacin ya mutu ya bari. Amma in bashinsa ne, ana yana bin bashi, aka kawo bashi, ya zamanto me? Ya zama dukiyarsa. Amma duk abin da ya zamanto dukiyar da ya zo an kawo kyauta, an kawo mu ma'abuta macaccen ne. Domin macece ba a masa kyauta, ko ana masa kyauta? Kyautan da za a yi masa shine ki roƙa masa Allah, Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya sa mu dace. Sai abu na shida wanda yake halakarwa, manzon Allah ya ce wa tawalla yawmaz zahafi, mutum ya gudu a fagen daga ana fafatawa, ana yaƙi, sai kuma ki gudu ki bar yaƙin. To wannan ai mazaje ne, ko kuna yin yaƙi ne? Ba kwa yaƙi? To kuna yaƙi. Sai da to Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama wai mata ba jihadi ne akan su? Annabi ya ce akwai jihadi, sai dai jihadin ku babu maganin doke-doke, ba ɗaukan takwabi, ballantana ɗaukan mashi ko bindiga ko gariyo. To kun ga a sai kenan duk matan da ta fita ta ce wai ita jihadi take, ta sa bom a jikinta, ta saba ma umarnin Allah da manzansa. Domin Annabi ya faɗi cikin hadisi ingantacce da ta tambaye shi sai ta Aisha, mata ba jihadi ne a kansu? Annabi ya ce eh, akwai jihadi akan mata, amma jihadinsu ba maganan kashe-kashe, ba maganan ainihin soke-soke, ba harbe-harbe, ba bige-bige, babu ko ɗaya daga ciki. Ya me jihadin haka ya manzan Allah da za a ce za a yi jihadi babu ainihin wato kashe-kashe? Sai Annabi ya ce shine hajji da umra. Wato ki je aikin hajji a matsayin ki na mace, kin yi jihadi, akan baki ladan mujahidi. Ki je aikin umra a matsayin ki na mace, kin yi jihadi, akan baki ladan masu jihadi. Ina fata mun gane. To a yayin da kike aikin hajjin, ki bar aikin hajjin ki gudu ki je ki aikata abin da kika so, ki bar aikin hajjin, Annabi ya hana, yana iya halakar da ke, Allah shi tsare mu. Wa qazful muhsanatil ghafilatil mu'minat, sai kuma yin ƙazafi wa mata waɗanda ya zamanto su ɗinnan katangantattu ne, ba su san al'amarin zina ba, kuma muminai ne, ai musu ƙazafi a ce ai kin san wance, ai wance ‘yar iska ce, wai mazinaciya ce, ko wance ai mazinaciya ce, alhali ba ta zina. Kika yi mata wannan ƙazafin. Yau ko tana zina, tun da baki gani ba ki ce mata kawai mazinaciya? Baki gani ba sai ki ce mata mazinaciya?
Saboda kin ji an ce maki wance mazinaciya ce, sai ki yadda cewa mazinaciya ce? Ke za ki yadda a je wata kuma ta faɗi ce ma akan ki ta ce miki mazinaciya ce? To Allah ya hana aibanta juna. To amma abin da annabi ya ce muhsanat, wato kamammu, mata kamammu. Amma sai zaman to ke baki kame kanki ba, ana ganin ki kina mu'amala da mazajen da ba su dace ba, ana ganin kina wani irin fita. Ke ce in kin fita hira sai ki tafi fereren wani waje ma a zo da abinan jicen fara maiya a ɗauke ki. Ke baki je gidan uwarki ba, ba gidan ubanki ba ne, ba wani abu makarya ma kika yi. Saboda akwai irin abun nan na yanzu waya, shikenan sai matsiyacin sai ya buga miki waya, sai ki ce ke kuma mu haɗa lungu kaza. Yanzu ƴaƴanku ba har ya kai matsayin in ba ku sani ba ku sani, wallahi sai yarinya ta fita a cikin gidansu da hijabi da komai, amma wallahi tana fita za ta naɗe hijabin, wando ne a jikinta da ɗan wani riga haka, kuna ganin su akan jicen ai jincen roba. Ƴaƴanku ne suna zuwa suna zinace zinace. Ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ku ba ma yaran mun nan tarbiyya. Wallahi amanan Allah ne a wajenmu. Ki kare kanki, ki kare ainihin ƴaƴanki daga shiga wuta. Mu ji tsoron Allah. Saboda haka ƙazafi ma waɗanda ya zamanto sun kame kansu, suna shiga shiga ta kamala, ba sa mu'amala da mazajen da ya zamanto mazajen banza. Su waɗannan kamilallun su ne Allah da manzansu suka ce in an jefe su da cewa sun yi zina, to akan yi ma mutum bulala ma 80. Amma idan ya zamanto bata kame kanta ba, ana ganin ta a wajejen banza, ana ganin ta a bayan ƙatti, a bayan ƙatti akan jincen fara maiya, ana ganin ta a nan da ita, a nan da ita, ta cokara ɗan kwali, wani lokaci ma kan ba ɗan kwali, ta saka wando, ta ɗame, ta saka wani tufafi fitet. Aka ce wannan idan an zarge ta da irin wannan al'amari, wanda ya zarge ta ba a masa bulala 80, sai dai a ɗan masa barazana kar ka sake in ta kai ƙaransa ba. Allah ta'ala shi tsare mu. Wayannan abubuwa guda bakwai haƙiƙani suna halakarwa. Mahallin shahid a ciki daga cikin abubuwa bakwai ɗin akwai cin dukiyar maraya. Shi yasa Allah ya ce waɗanda suke cin dukiyar maraya ta hanyar zalunci, wuta suke ci a cikin cikinsu, kuma za su sadu da wutar sa'ira. Allah ta'ala shi tsare mu. Da haka nan ƴan uwa, idan kunne ya ji jiki ya tsira, kuma nan za mu tsaya insha Allah subhanahu wa ta'ala, sai in Allah ya kai mu ranar Laraba mu ɗora daga wajen da ya zamanto muka tsaya. Allah ta'ala ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mu amfana da abin da ya zamanto muka ji, ya amfane mu, abin nisanta Allah ya sa mu nisanta. Allah ya sa mu dace. Ina.
Akwai wata baiwar Allah da ta kawo taimakon kafet, ta ba da ₦500, ta ce musamman na kafet ɗin masallaci.
To Allah ya saka da alkhairi.
Ga wata kuma ta kawo turmin zani na marayu.
To Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Ai ƙoƙari dai kowa ta yi ƙoƙari, liyun fik zu sa'atin min sa'ati, haka Allah ya ce, wanda yake da yalwa a dukiyansa ya ciyar daga yalwan da Allah ya bashi. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda Allah ya takura masa arzikinsa bayi da shi, baki da shi, to dan abin da Allah ya baki ɗin nan ki ɗauka a ciki ki bayar don addinin Allah. Shi sadaka ana yi ne don a nemi tsira a wajen Allah subhanahu wataala. Kar ki ji cewa wance ta ba da 500, ke kina da niyyar bayar da ₦50, ki ce kin fasa. Sai ki ga cewa kin samu ɗaukakar daraja a wajen Allah akan ₦50 ɗin. Ke ko ₦10 ne, kai ko ₦5 ne kike da shi, ki ɗauka abin da kike da shi kenan, ki ɗauka ki bayar, ki nemi lada a wajen Allah, za ki samu shiga inuwan wannan ladan sadaka naki gobe kiyama. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na'am.
Ga wata ma ta kawo ƙwallon zani
To Allah ya saka da alkhairi na marayu.
na marayu.
Eh, Allah ya saka da alkhairi. Wata ta kawo zani ko fallan zani don a ba marayu, Allah ya saka mata da alkhairi.
Wannan tambaya ce ta uwa ta yi, ta tana buƙatar Allah ko kuma ta samu malam ya yi tunani kan.
Sai ya faɗi mummunan abu, ni kuma har ga Allah ba na nufin wani abu face dai na yi kuskure kawai, amma sai ya yi tarantsewa hakan nake nufi, ni kuma abin na damuna. Sai na biyu take cewa, malam, shin miji yana da iko da dukiyar matarsa sai abin da yake so zai yi da kuɗin, bayan ita tana da abin da take son yi da shi kuma bai kauce hanya ba? Na uku take cewa, malam, shin ya halatta miji mai mata biyu, ɗaya tana aiki ɗayan ba ta yi, ya saya wa ɗayan abu bai saya wa mai aikin ba, sai ya ce ita tana aiki, ko kuma ya saya musu na ɗayan ya fi na mai aikin yawa?
Ne wa an ji tambayan ko? Tambaya ce wata ‘yar uwa take yi cewar ita takan yi laifi wa mijinta, tana yin laifi, shi kuma in ya kama bambami sai ce ai dalilin kaza ne yasa kike min wannan laifin, manufanki kaza ne yasa kike min wannan laifin, ya kuma ta rantsuwa. Ita kuma ta ce wallahi ba ta nufin wani abu ille face ta san ta yi kuskure. To kuskure ko ba wanda baya yi, abin da ya kamata shine ya zamanto a ce ya yi haƙuri kuma kar ya fassara ta da mummunan abu kamar yadda yake yi. Hakika akwai mazajen da suke haka nan, akwai mazajen da suke haka nan. Wani mijin kin mar laifi ne wa ya auro ki a matsayin bazaura ce, shi kenan kina masa laifi, abin da zai ƙoƙarin cewa zai ce a ai daman kina mun kina so mu rabu ne ki koma gidan mijinki. Kuma ita tsakaninta da Allah ba manufanta ta yi auren nan dan ta zo ta yi kisan bakin wuta ne ko me kuke cewa ko me ba, ba shine manufanta ba. Amma a matsayinta na 'yar adam za ta iya yin ainihin wato kuskure, sai ta yi mar kuskure, ta aikata masa wani aika aika. Shi ko da ya tashi kawai abin da yake cewa kawai kina so in sake ki ne, ai dama an gaya mun, wai dama an gaya masa, ko da ba a gaya masa ba, so kike ki koma gidan mijinki, so kike ki koma kan ƴaƴanki, sai kike kaza kaza kaza. Yadda ke shiga ba na yake fita ba, ya dinga fassara ta da ba abin da yake shine manufarta ba. In ma shine manufanta shi bai sani ba, saboda manufa a cikin zuciya yake. Idan ta yi masa laifi, in zai iya yin haƙuri ya yi haƙuri, amma maganin ɓatanci tsakaninmu da ku Allah ta'ala ya hana. Kar ki ɓaci mijinki, mijinki ma kar ya ɓace ki. Kar ki fassara mijinki ke ma da irin wannan abubuwan. Ai gefe biyu ne duka ko? Kuma kuna haka. Sai ya zamanto idan an miki abu kaza ce ahan ai saboda wance ne, ko kuma an miki kaza ki ce ai inda wance ne. To wallahi duk wannan haramun ne ya zamanto ki, shi ma haramun ne miki. Allah ta'ala ya tsare. Don haka nan irin wannan abu ne wanda ya zamanto yake balle aure ne wa sai fusatan har ko kuma ita da ya zamanto ta ce shikenan eh zan koma din ne, ce to shikenan na sake ki, wal iyazu billahi. Allah ya sauke. Tambayan ta na biyu kuma tana tambaya ne akan cewan ita ce take da dukiya, to wannan dukiya nata da take da shi sai ya zamanto kawai ita ba ta da wani abu da za ta yi akan kuɗinta ko dukiyanta, dole sai mijin abin da ya ga dama shine zai yi da shi, ko da tana da buƙata, tana da bukatan ta sai zani, ya ce ba za ta sai zani ba. Aka ce a'a, dukiyarki dukiyanki ne, dukiyarsa dukiyarsa ne, amma a bisa ga kyakkyawar mu'amala tsakanin miji da mace, duk abin da za ki sai ki shawarce shi. Ina so zan sayi ainihin keke NAPEP, ina da kuɗin da ya kai kuɗin keke NAPEP, zan sayi keke NAPEP, me kake gani? A'a, ina kallon cewa tun da shi ke fita, shi ke ganin abubuwa, in za ki sayi keke NAPEP ɗin shi ne zai dubo miki mai kyau, shi ne zai nemo miki direban da zai ja, ko kuma ina so in sayi turmin zani, sai ya duba ya ga cewa a'a, kar ki sayi turmin zani, amma da a madadin turmin zani da kaza kika saya, ku yi shawari. Yana iya baki shawari. In ke kika ce a'a shi abin da kike so kenan turmin zanin saboda tsananin bukatan ki da turmin zani, bai da ikon da zai hana ki. Amma da kin ɗauki wani kuɗi ne maɗuɗu kika ce yau kan zan je in yi sadaka, sai ga sadakan nan wai har ₦1000 za ki je ki ɗauka ki kai, alhali ba da tasi, ke kin ga sadakan nan kawo, me za ka yi da shi? Ce ni ne ya kamata ki bani sadakan yau, sai ki ɗauka ki bashi ko?
Zainab matan Abdullahi ibn Mas'udin ta cire, da ta ji manzon Allah ya ce ayi sadaka, sai ta cire gwalagwalanta, ta ce bari ta kai masallaci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kai wajen manzon Allah saboda annabi ya ce ayi sadaka. Ta cire, sai mijinta Abdullahi bin Mas'ud ya ganta, yace ina zaki je? Tace masallaci, ka bar ni in je masallaci, annabi ya ce ayi sadaka. Me ya zaki sadakan da shi? Sai ta gwada masa zinare, yace ta ai ba ko dan garman ƙofar nan ba zan bar ki fita wallahi. Me yasa ba za ka bar ni ba? Za ka kai mun? Yace a'a, ba maganan kai miki ba ne, ba wani ƙarya, ni da ƴaƴanki mu muka fi cancanta ki ba mu sadakan nan fiye da ki kai masallacin nan. Ta ce wallahi ba dan ba ni ko baka, ni ba zan baka ba, ba za ki bani ba? In ce to ko ba za ki fita ba. Ta ce to bar ni in je in tambayi annabi, in ya ce in baka sai in baka. Ya ce mu je. Suka je, ta ce ya manzon Allah, ka ce ai sadaka? Ya ce tabbas. Kuma ka ce mu ba da sadaka? Ya ce to na ciro sadaka gashi nan ya manzon Allah, zan bayar, kuma sai ga mijina Abdullahi dan Mas'ud ya ce da shi da ƴaƴansa su suka fi cancantan sadaka. Annabi ya ce yayi gaskiya, da shi da ƴaƴansa su suka fi cancantan wanda zaki musu sadaka, ki ba su. To kin ga wannan idan ya zama to kin cire sadaka ne zaki, yace ki bashi saboda yana cikin tsananin buƙata, sai ki bashi kuma zaki sallada. Ne wa mun fahimta. Amma bai da ikon ya zama to ya ce duk tasarrufi a dukiyarki shine zai yi. Tambayar ta ta uku, wanda kuma shi ne ƙarshen tambaya, sauran tambaya sai a haƙuri sai ran Laraba saboda yanayin lokaci. Tambayanta na uku, tambayar ta ci ne take cewa su biyu ne a wajen mijinsu, ita tana zaune a gida ba ta komai, ba ta aiki, ita kuma ɗayan tana aiki. To idan an ce ɗayan tana aiki, kar ku kashe idonku, ku buɗe idonku duka biyu, kar ku dinga leƙa aiki da ainihin wato abin da ake ce ma ita tana aiki, ku ce tana aikin gwamnati. Ba shi ne kaɗai aiki ba. Tana iya yiwa ya barta ta je ta tana aiki tana faskare, shi ba aiki ba ne? Ita kullum za ta fita ta yi faskare ta samo kuɗin ta cununu, ko kuma tana aiki sai ta yi ƙulle-ƙullenta na zoɓo, ko kuma ainihin ta yi ƙulle-ƙullenta wanda ya zamanto na kayan sayarwanta, ko ta ɗau atamfanta ko makamancinsu, ta kewaya ta samo ta sayar ta samo kuɗinta. Ita kuma wannan bai bata ta yi haka ba, shi ma aiki ne. Ko tana aikin gwamnatin ko wani aiki na kamfani wanda take ana biyan ta ainihin albashi, ko kuma ya barta ta fita tana aiki a gidan wasu waɗanda ya zamanto tana musu wanke-wanke ko tana musu rainon yara ko makamancin irin wannan, a wata tana ɗaukar salari. Ita ko wannan bai batta ba, ya ce ta zauna, in kin ce ta fita za ki fita, wa zai kula mana da gida? Ita kuma ta yadda ta zauna.